A wata ganawa ce da ministan kasuwanci na ƙasar Nijar Malam Abdullahi Saidu ya yi da shugabannin ƙungiyoyin 'yan kasuwa masu sana'ar cimaka a ƙasar Nijar. Ya jaddada musu da cewa dokar da gwamnatin ta ɗauka a watan Oktoban shekara ta 2024 da ta gabata, wacce ta tanadi matakin haramta fita da abinci zuwa ƙetare, to kowa za ta ci gaba da aiki a shekarar bana. Kamar da yadda Malam na Yusuf Jamarau, mashawarci ga ministan kasuwanci na ƙasar ta Nijar, ya yi ƙarin haske a kai.
Wannan ƙudurin ya shahi hana huta da wake da hatsi da dawa da masara da shinkafa mai kwalfa zuwa ƙasashen waje. Amma wata ƙasa aminin Nijar wadda take fata abinci ya huta Nijar ta yi ƙasarta, lalle ana iya yin shi. Amma su rubuto majangurin Nijar a gwamnatance, in ya so sai a samu wannan abincin a huta da shi. Amma duk wanda ya karambani ya huta da abinci in ka kama shi, to wannan abincin za mu mada shi ga hannun wannan gidauniya ta ƙasa. Motan ma a kame ta, mai motan ma za a kame shi, wanda ke da kayan shi ma gurfan da shi gaban shari'a.
Ya zaka dai a yankuna da dama na ƙasar ta Nijar ana ci gaba da girbe kayan noma da masu ma'awan cimakar a kasuwanni. Sai dai Alhaji Muhammad Mutari, wani manomi kuma ɗan kasuwa mai sana'ar fitar da kayan abinci a cikin jihar Maradi zuwa ƙetare, ya ce akwai buƙatar gyara a cikin aiwatar da wannan doka.
Gwamnati in ta ce ka a hita da hatsi ko dawa, wannan ba matsala ba ne. Dama Najeriya dai ba a kai mata hatsi, amma abin da ake ta da shi daga Nijar a kai Najeriya ko wata ƙasa dai nan wurin bai wuce wake da gyada. Shi wake abinci su ne wannan, kuma kowa ya ba gwamnati shawarar ka a hidda wake, ka a hidda gyada, wallahi ba masoyin ƙasa ba ne ba. Tunda in aka ce ba a hidda wa'annan kayayyakin aka yi irin na bara, to wallahi wallahi baɗi to noman ma sai yayi wuya, tunda asara ce mutane suka yi bana.
Ita ma dai ƙungiyar ADD sai wadata mai fafutukar kare haƙƙin masaya a Nijar, ta bakin shugabanta Malam Mamman Nuri, ta ce duk da yake suna goyon bayan jaddada dokar a bana, amma kuma akwai buƙatar gwamnati ta sake mata karatun ta nutsu.
In dokar na an maido ta babu laifi, amma ya kamata a yi nazari katifin da aka yi bara kuma ga damana ta bana ta zo, alhamdulillah. Tunda wake an dankware shi bara yana nan kuma yana nan yana faɗawa. A buɗe ƴan ƙohwayen da su talakawan za su saida kuma wanda suke sayan ko da wata guda ne a ba da, sai ya so tsohon ya fita sabon ya zamana. To haka kin zai sa talaka ya hudo ya saida da ya samu ya ci ribar abin, musamman ma 'yan kuɗaɗen da zai yi sabgogin gida kuma a yi biyan buƙatu na cikin gida. Tunda ana saye wake yana da daraja. In kuma gwamnati ya ga yana iya sayan shi a hannun talakawa, to alhamdulillah.
Ma'aikatar kasuwanci ta ƙasar ta Nijar ta ce matakin da ta ɗauka tun bara ya yi tasiri sosai wajen faɗuwar farashin kayan abinci da ake gani a yanzu a saman kasuwannin ƙasar. Sai dai kuma wasu 'yan kasuwar cimaka a ƙasar ta Nijar na danganta faɗuwar farashin kayan abincin a Nijar da matakin da makwabciyar ƙasa Najeriya ta ɗauka na odar tarin kayan abinci daga ƙetare, wanda ta makare kasuwannin ƙasarta da ma na ƙasashen makwabcanta da su. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.